Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kiss ɗin da G-Fresh ya yi wa sabuwar amaryarsa, wato jaruma Sayyada Sadiya Haruna, ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Idan kuka kasance da mu, za ku ji cikakken wannan labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Kiss ɗin da G-Fresh ya yi wa sabuwar amaryarsa, wato jaruma Sayyada Sadiya Haruna, ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba, satin nan ne da ya gabata aka yi gagarumin biki a masana'antar ta Kannywood tsakanin ficaccen jarumin nan na TikTok, wato G-Fresh, da kuma ficacciyar jaruman nan ta Kannywood, Sayyada Sadiya Haruna. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya da suka gabata kowa ya san Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh suna yawan posting a TikTok kan yadda suke ƙara tabbatarwa da mutane irin soyayyar da take tsakaninsu, wanda har jama'a da dama suke ta sukan su kan cewa yaudarar junansu suke yi. Ta wani ɓangaren ana zuga G-Fresh kan cewar kar ya aure ta, watsatsiya ce, ta wani ɓangaren kuma ana zuga Sayyada Sadiya Haruna kan kar ta auri G-Fresh, dan iska ne. Sai dai duk waɗannan shawarwari da jama'a suke ta ba waɗannan jarumai G-Fresh da kuma Sayyada Sadiya Haruna bai sa sun daina soyayyar da suke yi ba, sai dai sun ɗan risina na tsawon wani lokaci. Sai gashi a satin nan da ya gabata muka ga invitation na Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh, inda aka yi ta wallafa hotunan su na kamu da kuma gurbin ɗaurin aure. Abun masha Allah. Sai dai bayan ɗaurin aure, bayyanar wata bidiyo da kuma hotuna ya jawo wa G-Fresh zagi da kuma jarumarsa Sayyada Sadiya Haruna kan wata bidiyo da ta ɓulla inda yake ta tsotsarta, yake mata kiss. Inda hakan jama'a da dama suke ta complain kan cewa bai dace su fito social media su zo suke bidiyo irin wannan ba, ya domin hakan koyawa yara mummunar ɗabi'a ne. Allah Ubangiji isa mu dace, Allah kuma ya kiyaye gaba, amin summa. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.